Wannan abin da ya faru da ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddara ta, kamar yadda kowane ɗan adam shi ma yake da tasa. Abin da ya fi dacewa tsakaninmu shine mu sauwaƙe miki. Ki je ki auri wani mijin da ba ni ba.
Domin zama da namijin da aka ce ba shi da mazantaka ba abu ne mai sauƙi ba. Ba na son cutar da ke, wanda hakan zai iya jawowa ki faɗa saɓon Allah.
Kana so ka ce damun baka so na?
Idan kika duba za ki ga cewa a halin yanzu ba ni da wani yaƙini a lokacin da nake tunanin zan sama wa kaina magani. Saboda haka ina ganin gara mu haƙuri wa juna.
Amma gani na ai lokacin da ka aure ni lafiyan ka ƙalau.
Haka ne.
To ni ina ganin yanzu ne ya kamata in zauna da kai. Yanzu ne ya kamata a ce na kasance tare da kai na har abada. Saboda duniya su ga cewa ina ƙaunan ka kuma ba zan iya rabuwa da kai ba. Dan Allah da Annabi ka daina maganar rabuwa da ni. Wallahi ina son ka. Kuma kar ka manta addini ta bani zaɓi. Idan ba zan iya zama da kai ba to sai dai ka sawwaƙe min. Amma ni a gani na zan iya zama da kai kuma na zaɓi in zauna da kai na har abada. Kuma ni fata na shine ka binne ni ko ni in binne ka. Amma wanda na fi so a ciki shine kai ka binne ni da hannunka. Don Allah ka rufa min asiri, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba.
Wato Safiya, yawancin lokuta ɗan adam yakan ɗaukar wa kansa alƙawarin yin wani abu mai wahalar gaske a matsayin abu mai sauƙi. Idan an yi dace, yakan iya jurewa ya aikata haka.
Ni dai ba zan iya rabuwa da kai ba. Fata na Allah ya baka lafiya. To ai baka ce kana so ba.
Ai son ki yanzu ma ƙaruwa ya a cikin zuciyata. Baka da wani bakin da zaka bani haƙuri. Baka da shi. Ganin dama na ne in yafe maka. Sannan ganin dama na ne in yafe maka.
Na san na cancanci ka ɗauki duk wani mataki a kaina. In kyauta maka ba. Ko kashe ni kake so ka yi, wallahi. Ban maka adalci ba, don Allah ka yafe mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa wani irin hukunci zan muku. Na rasa wallahi. Idan na ce zan tona muku asiri, na tona wa kaina. Idan na ce zan yi haƙuri, na zama mara hankali. Don uwana ne kai. Haka kima. Idan na ce zan tona miki asiri, ko ba komai duniya za su ce ai matata ce. Shikenan. Na yi muku alƙawari ba zan gaya wa kowa ba. Duk faɗin duniyar nan babu wanda zan gaya wa. Ko iyayenki ba zan gaya musu ba. Amma akwai sharadi guda ɗaya. Saboda na so zan saki Safiya. Kawo Safiya. Ko baka ji mai faɗa ba.
Ba zan iya ba yaya. Kuna kuwa a ce babu aure a tsakanin ku ta kana so. In yi auren ta ba, balantana kana auren ta.
Dole sai ka aure ta.
Wallahi yaya ba zan iya ba. Wata kana raye.
Kamar yadda ka ce matuƙar ina raye, zan mutu. Zan mutu. Ka kuma sai ka aure ta.
Allah ka yafe mana.
Ka yafe mana don Allah.
Yafiya ba ta ba ce. Ubangiji kuka yi wa laifi. Saboda haka a wajen shi za ku nemi yafiya. Inda a ce zan kafa shaidu akan ku da na yi.
Amma na bar wa Ubangiji zaɓi.
Allah ya yanke mu hukunci kowane iri ne, wallahi na baka dama.
Safwan, kai ƙanina ne, na san ka. Ba zan iya aikata hakan a gare ka ba, saboda na maka kwaɗayin ka samu rahamar Ubangiji, kuma kada shi ɗan ya ci galaba a kanka. Safwan, ban tsine maka ba ma ga abin da ka aikata, ballantana kuma na tsine maka. Kuskure ka yi, ni ma ina da kuskure da na barka a matsayinka na baligi a cikin gidana tare da iyali, ko da lafiya ta lau, hakan zai iya faruwa.
Wani irin zalunci muka aikata maka? Don Allah ya katsi da mu ko da su ɗaya, domin ji a raina cewa na aikata maka laifi.
Ba zan bar shaiɗan ya samu nasara a kanka ba. Ban la'ance ka ba, ban tsine maka ba, ji abin da ka aikata. Bare kuma idan na tsine maka, to me zai faru?
Shiga uku, mun lalace.
Safwan, don Allah, Annabi, ina so ka riƙe mu Safiya da amana, ka kula man da ita saboda ina matuƙar santa. Kai ma ka kula da kanka. Dukiyata ka tabbatar ka ɗora ta a bisa aiki na alkhairi domin kuma ku samu rahama da yafiyar Ubangiji. Wallahi dukkanin abin da na mallaka na ba ku, na danƙa ta gare ku.